Kuma duk zaman da muka yi a nan, duk salatin da muka yi, mu sadaukar ga Sayyida Zahra, Allah ya ɗaukaka matsayinta. Za ku gan cewa a misali, misalsalan da nukan bayar yanzu an yi shi practically, wato a aikace, a display da 'yan uwa mata Harisa suka yi. Wannan ya nuna cewa lalle lalle ƙarshen azzalumai ya zo. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? In 'yan uwa mata suna da wannan kumajin dakarun Sayyida Zahra, to ƙarshen azzalumai ya zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke ce mata ummi abiha, mahaifiyar babanta, tsakaninta da mijinta. Imam Ali kafin ya nemi aurenta, Allah madaukakin sarki ya riga ya aurar da Nana Fadima ga Imam Ali a fadarsa a sama, wanda mala'iku dubbai, hatta tsuntsaye da itatuwan aljanna, ai ma itatuwan aljanna kwalliya, irin su shajaratu tuba, an ce wani irin launi, wani irin launi suka ta fitar da shi a ranar bikin Sayyida Zahra alaihi salam, wanda tsuntsaye suke ta waƙe, waƙensu na musamman na bikin Imam Ali da Sayyida Zahra alaihi salam. To a nan duniya Imam Ali ya zo nemi auren Nana Fatima, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi takbir, ya shiga gida ya samu Nana Fatima ya ce mata, kin san jarumtakansa, kin san iliminsa, kin san shi da wasina, ya zo neman aurenki, kin ba da izini, kin yarda? Sai ta yi shiru, ta sunkuyar da kai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara takbir, ya ce shirunta yardanta. Saboda haka a duk inda na je nika yi bayanin cewa mazajenmu su zama Imam Ali, matayenmu su zama Sayyida Zahra alaiha salam, shine za a samu kwanciyar hankali a gida. Matayenmu, su mata suna da mahimmanci a cikin abin da ya shafi al'amarin gida, don saboda me? Su suke ɗaukan ciki, su suke haihuwa, su suke shayarwa, su suke reno, sannan su suke tarbiyyantarwa. Shi namiji support, wato ƙarfafa da tallafawa yake yi. Saboda haka 'yan maza, ba 'yan uwa maza ba kawai, na sa akwai wasu da ba 'yan uwa maza ba ne, duk al'umman Annabi a yi ko kada mu yi abin da zai sa yaranmu su gan wallan iyayensu maza. Abin da nake nufi, kada a bar ma mata hidiman yara su su kaɗai. Ku tallafa da ci da sha da sutura da wurin zama. Su kuma mata su taimaka da me? Su taimaka da biyayya, da biyayya, biyayya, dukkan biyayya, duk yanda biyayya wanda bai saba ma Allah ba a zamantakewan aure shine na mace. Yanda Allah wasu ke faɗi cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Su tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne gare su. Na daga cikin cewa ba ta shagwaɓa su ba, ba ta bar su sun lalace ba. Ta yi musu tarbiyyar addini iya tarbiyya da yake su masumai ne, amma ana son mu yi koyi da su, ana son mu yi koyi da rayuwarsu. Na batun in mace tana da ciki, addu'o'i da ake yi, in ta haihu, addu'o'i da ake yi. Mace tana da ciki, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. In ta haihu, Allahumma Hafizu min bayna yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min fawqihi wa min tahtihi wa dukhul tauhid fi qalbi wa aini ala tarbiyati. Abinci, sannan yana ƙara arziki, sannan shi ne zai cika skeli a ran tashin kiyama. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Saboda haka na Fatima ta yi mujahada, kamar yadda muka san an dawo daga yaƙi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, kun dawo daga ƙaramin jihadi, za ku koma babban jihadi. Sai sahabbai suka ce, menene babban jihadi ya Rasulullah? Sai ce jihadin nafs, wato innan nafsa la'ammaratan bisu illa ma rahima rabbi. Shi wannan rai yana umarta da munanan abubuwa, sai wanda Allah ya marahama. Allah ka yi mana rahama, Allah ka sa mu tankwasa wannan ran namu, ko yana so ko baya so, wurin biyayya gare ka. Akwai sunaye na Fatima kyawawa. Fatima, yana Imam Jafar ke cewa an sa wa Nana Fatima ta da masoyanta daga shiga wutan jahannama. Siddiqa, Allah na cewa wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa'inda duk wanda suka bi Allah, suka yi ma Allah da'a da manzansa, Allah ya ce wa'annan su ne Allah ya ma ni'ima na daga cikin annabawa da shuhada da shahidai da shuhada da salihai bayi. Kuma wa'annan duk wanda Allah ya ma ni'ima shi ne yake bin Allah. Allah ka yi mana ni'ima albarkaci sai da Zahra alaihi salam. Ko zuwa ga 'yan uwa almajiran Malam Zakzaky hafizahullah. 'Yan uwa, mun amsa kiran malam, kada mu zama kadangaren bakin tulu. Mu ba mu sha ba, ba mu bari an sha ba. Dan kai ka fahimta kana neman imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ce nuna muku hanyar da za ku so juna, ku yaɗa sallama a tsakanin. Nasiha na ga 'yan uwa kenan, shi yasa ba a ce 'yan uba ba, aka ce 'yan uwa. Kuma sai da kuza shi ya haɗa wannan zumunci. Nasiha na ga al'ummar annabi, sai da kuza Malam Zakzaky kuna jin yana kira a wannan ƙasan a za a bi Allah da manzansa, a ƙangare maɗawagitai. Mai Allah ya ce, wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Kun gani, Allah lalle ya riko da igiya mai ƙarfi wanda ba ta tsinkewa. Saboda haka al'ummar annabi, muna kira gare ku, ku yi bincike akan kiran Malam Zakzaky, kada a katange ku daga fahimtar kiransa, dan saboda yana tausaya mana ne. A ran tashin kiyama akwai batun bara'a da za a yi a cikin wuta. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u lawla anna lana karratan wa natabarra'a minkum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bikharijin min an-nar. Wannan bara'a cikin wuta za a yi shi, yadda wanda suka bi shugabanni da talakawa kenan da shugabanni sun shiga wuta suna bara'anta da juna. Talakawa su ce da mun sani tun a duniya akwai 'yan bara'a yau.
'Yan bara'a an azabtar da su, an shahadantar da su, su kuma ba za su iya ba. Da sun sani tun a duniya sun jure, sun bar'anta daga azzalumai. Allah ya ka mu nan rasa ransa. Saboda haka alƙawari ne, addinin Allah zai tabbata daram a ƙasar nan. Azzalumai masu aukar da shahada, masu aukar da fitintunu a tsakankanin ma'abota addini, Allah ya mana maganin su. Azzalumai, munafukai, mahasada na ciki da waje, Allah ya mana maganin su. Saboda haka za mu sani cewa azzalumai kun yi latti, wallahi kun yi latti. Shehu Bin Fodiyo ya riga ya faɗa, ya ce ƙarshen ƙarni wannan mujaddadin zai bayyana, wato Sharafuddin Ibrahim al-Maghribi. Ku sani an riga an tabbatar da addini don saboda an riga an cusa mana son Allah da manzansa, wanda shi da hadafin harka neman yardan Allah. Saboda haka azzalumai ku sani Allah yana cewa fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannama, Allah zai sa shi a jahannama, zai dawwama a cikinta, Allah zai la'ance shi kuma ya tanadar masa azaba mai raɗaɗi. To mu mun bar'anta daga gare ku, sannan ko kun kashe mu, aljannan makoma. In kuka kai mu kuka sa mu a jahannaman ku, jahannaman Allah ya fi naku, naku mai karewa ne, na Allah mai dawwama ne. Mun fi so, muna jin tsoron jahannaman Allah wanda za a dawwama a cikinta. Shi yasa wannan shekaru, ɗan gajeren shekarun da ake ciki ɗin nan wanda ake ta mutuwa, to mun fi son mu tsaya mu bi Allah dukkan wahala, mu je mu shiga aljanna maɗaukakiya. Allah ya ba mu aljanna maɗaukakiya. Allah ya ba mu albarkacin Sayyida Zahra. Allah ya kara masu Sayyida Zaula lafiya da mai ɗakin sa Malama Zina. Mu kuma Allah ya tabbatar da mu a tafarki mai komai wahala, komai rizki, komai wahala. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yanmu da zuriyarmu, farkonsu da ƙarshensu, ya musu albarka. Allah ya ji ƙan iyayenmu, ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya maimaita mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.